Mu dai Allah ya kaddara mana a cikin zanen kaddarar mu. A da dai maza sun ce mace fara komai ya ci. Muka tashi muka dinga jidan man bleaching, wasu allura, wasu sabulu, wasu mayuka. Ta inda Allah ya taimake ni, mai kaɗai nake shafawa. Yanzu kuma ku dai maza, na rantse da Allah ku ji tsoron Allah. Na rantse da Allah ku ji tsoron Allah. Muka je muka dinga siyan mai, muka zo muka zama farare. Wani waje baki, wani waje fari. Wai yanzu kuma sai kuka da kuka ce wai ku Allah ya kashe ku, bakar mace kuke so. To mu fararen ina kuke so ku zuba mu? Ni abin da zai baka takaici ma shine zaka ga mace tana bleaching, a nisa ka ganta kyakkyawa, in ta shiga filter ka ganta kyakkyawa. Malam, malam, idan ka ga mace tana da kyau kawai ka ce mata masha Allah. Idan ka ga mace ta ci mai, ta ci bleaching, ba a nisa zaka fara kallon ta ba. Idan kana so ka ga walakancin man da ake shafa, musamman kafafun mata, mai baya ci. Musamman kafafun mai baya ci. Ka gani, ka gani. Mun tashi mun bata rayuwar mu kawai da mai. Dan Allah ka duba ka gani, duk inda ka daga hannu ka an san mai kake yi. Yanzu abin haushi, abin takaici, idan muka bar mai ma ba za mu taɓa samun hasken mu na da ba. Duk mata masu shafa mai za ka ga fuskan su fari, hannunsu yana da haske, nan kan ba a maganan shi, idan hannu ba a maganan shi, kafa ma ba a magana ta, saboda kafa ma mai ba ta cinta da wuri. Idan ka kafanka yayi fari kal, to ka kashe maƙudan kuɗaɗe ne. Malam, ka ga bayan mace, ka ga nan nata baki kirin da ka san ledan, bakin leda. Na rantse da Allah, duk mace mai bleaching bayan ta baki. Kai, duk mace mai bleaching abin da ya danganci dan wuyanta nan da dan bayan ta kaɗan, amma duk inda ya kama daga nan zuwa cinyoyinta baki kirin ne. Wani kama ba za ka so gani ba. Waye cuce mu? Ku ne kuka cuce mu. Kuka ce kuna son mace mai fara. Ni Allah ya tuba kafe ni, masu siyar da mai kuɗi na nawa suka ci? Akwai wata sista na da na sani, wallahi yanzu tana shafa mai ta ci uwar shekara 20, wata ta ci shekara 15, wata shekara 10. Yanzu tun muna bleaching din ma fa, tun a farko farko fatan mu na karɓan bleaching. Yanzu wallahi fatan mu har ya gaji, baka haske, kai ta shafa mai din baka haske. To idan ka bari baka samun hasken Kanada. Mu dai kawai tsakaninmu da maza, Allah ya isa, Allah ya isa, kwando kwando. Mu dai, ni dai gaskiya har ga Allah ba zan yafi ba magana ta, domin Allah kun cuce ni. Ina yar bakata, yar black beauty na da kuka zo kuka saka na fara mai. Yanzu haske na da da nake nema ba zan samu ba. Allah ya kyauta. Ni dai mata ina kyauta, ina tausayin mu wallahi tallahi. Jiki baki,